Baƙi ne Allah ya haɗa mu da su.
Shi ne ka kwaso su ka kawo su nan, Lawali?
To ina zan kai su da ya wuce nan ɗin?
Ba zai yiwu ba. Haba malam, wanda yake damun ka ne? Ka duba ka ga shekara ɗaya kenan da ta wuce. Haka baƙi suka shigo garin nan, mai gari ya ɗauke su ya je ya kai. Ƙarshe baƙin nan haka suka ɗauke 'yar jaririya amaryar mai garin, ba dan Allah ya sa da rabo ba da shi kenan yarinyar nan ta halaka. To gaskiyar magana, Lawali, ba a gidan nan ba.
Yanzu Bilkisu, ba dan dai ko mata tunanin ku ba shi da yawa ba. Daga baran zuwa yanzu kuma ba a yi baƙi a nan garin ba, kuma an kuma yi, kuma dole ne duk baƙo ya zama haka? Haba.
Haba baiwar Allah, kina kallon mu kin san ba mu kama da mugaye ba. Kuma mu ma da kika ga mu nan muna cikin masifa ne muke neman ɗauki.
Masifa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kana faji to masifa mu ba a gidan nan ba. Magana ta Allah, saboda haka ku kama kanku yawwa.
Masifa suka shiga suke neman taimakon mu, ba cewa suka yi sun zo su yi miki masifa ba. A
Shikenan, ba wanda ya iya taimako sai kai.
Da Allah ki taimaka mana, wallahi in muka fita kashe mu za a yi.
Aha, ba shakka. Shi yasa kuka shigo nan su biyo ku su haɗa su kashe da mu kenan gaba ɗaya. Shine mana.
Da Allah ku yi haƙuri. Matan nan kullum ni ma haka nake fama da ita. Ku yi haƙuri.
Shikenan tunda ta ce haka. Dan Allah idan kina da waya ki taimake ni da ita in yi kira.
Ina da waya amma ba ni ma da caji ne.
Ni ina da wayar da cajin har da kuɗi a ciki. In go kira wanda zaki kira.
Haba baiwar Allah, wannan wani irin abu ne haka?
Malamai, na ce muku kama hanya ku fice. Ku fice daga gidan nan ko dole ne? Ha!
Kamar ya su fice?
Awo, shine saboda ka kawo baki kake nema ka ci mutunci na, haka kake ba su labarin wace ce ni?
Wai shin ke Bilkisu, me yake damun ki ne? Ke duk abin alheri sai a samu guntu ka zaki iya yi kawai. Me yasa haka ne? Zuciya ba kyau, baki ba kyau.
To taimako sai aka ce Allah mai lalle kai ne zaka taimake su, haka kake cewa ni bana aikata alheri da jikina da lafazina. Yanzu alheri ya wuce na zaman aure da nake tare da kai? Akwai wani alheri da ya wuce alherin zaman aure? To shikenan, ga kanan ga baki, ka zauna da su. Ni dai bari ka ji.
Tsaya, tsaya, Tsaya Bilkisu.
Tsaya ka ji. To ina jin ka.
Daga taimakon mutane mu ba a sha taimakon mu ba, ba daɗi mu ake taimakon mu.
Shikenan, su kuma su suka taimake ka, zaka rama a kansu. Bari ka ji Lawali, ni ba zan lamunci wannan abin naka ba. Magana ta Allah ma, ni yanzu ƙara zan je in kai ka gurin mai unguwa, bin mai gari zan je in kai ka ƙara.
To tsaya. Ki kai ni gurin mai duniya ba mai gari ba. Ni da gidana?
Haka ka ce ko?
Eh.
Shikenan. Jarrabawa ko? Da ni aka jarrabe ka, ai ni ma an jarrabe ni da kai. Saboda haka ga kanan ga baki tun da su ka zaɓa, ga ni.
To yaji zaki?
Ba zan yi ba.
To yanzu ke mutu ne kirki ce zaki fita ba izini na?
Laifi aka yi min, ai dama sai da laifi ake yaji.
Hujjar taki a musulunci ne ko ra'ayinki ne?
Ka ci gaba da gaya musu.
Bari in je in samo muku ruwa tukunna ku ɗan kurɓa, ku ɗan samu nutsuwa, ku huta har Allah ya yi abin da zai yi. Kun ji ko? To Allah ku ban minti 5.
Wa ma Muhammadin ma kana Muhammadin ala Muhammadin Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me inna me haka?
Hajiya, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki.
Hankali na a kwance yake.
Ko mun yi miki kama da yayanki ne?
Hanya ce ta biyo da ni zan wuce, to me ya gami na da ku?
Na manna miki kaddara. Na canja miki wajen da za ki yi rayuwa.
Haba, me haka?
Muna neman wa'insu ne ko da kin tsince su a magananki.
Hardo, ka ban nan kashe ta.
Kisa kuma?
Iyaye.
Dalili da me?
Babu tsarin kashe iyaye a kwadagonmu. Ka tsaya mu iya abin da aka samu.
Kawai haka ake mutuwa shikenan daga ganin mutum akan hanya sai ya kashe shi? Kai, ku tsaya ku ji kai, ni ma fa ban ki a mutu ba. Bacin ran da ya baro ni daga cikin gidana ban ki a rugun tsime ba. Yawwa, bari ku ji in gaya muku. Tashin hankali ne da bacin rai ya baro ni daga gidana. Mijina ne mai karambanin tsiya, kawai daga ganin baki ya kai min gida, shine na baro mai gidan da shi da bakin.
Baki Tsofaffi ne ko 'yan dagwai-dagwai ne?
A ayo, inda tsofaffi ne ai da ɗan dama. Yara ne, budurwa ce da saurayi 'yan binni kar.
Ha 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 ha.
Shine ne kuma zuciyata ba ta yarda da su ba, na ce ba zan zauna da su ba.
Kirin kirkisa. Ai su muke nema ruwa a cikin jallansa.
Ku ce faɗuwa ta zo daidai da zama.
Mun gode hajiya, da Allah ɗan raka mu mu gansu, muna da interview tattare da su.
Ai ni dai ashe ma a ba a ku lallaba ni ce ma.
Ardo, abin nema ya samu.
A abin nema ya samu.
Ɓarawo ta haifi.
Falke.
Ku mu je, ku je.
Ce gaba mu je ya.
A kaga ka dinga yi min a sannu.
Ku bi ta hankali.
Ba na son Yawwa.
Da mu ma iyayen na suna gida.
Zo mu je. Ba kiri. Salamu alaikum. Lawali. Lawali.
Wane ne? Waye? Wane ne?
Shikenan sai ka kasa leƙuwa, ka shige ɗaki ka abin nan, ka kasa leƙuwa ka ga kowaye.
Me kika zo yi? Na ce wai me kika zo yi? Ki faɗa min abin da ya dawo da ke. Na gaya miki dama, duk inda mai aro za shi da sanin mai riga. Kuma ai danshin moɗa dama na randa ne.
Bawa, mu shiga ciki ka fito da bakin nan da kai.
Ai tun da suka zo sun tafiya su dama. Ita ce ta ce bata yarda su shigo gidan ba, shine suka tafiya su.
A'a Lawali, ka ji tsoron Allah. Bakin nan suna cikin gidan nan. Yaro. A cikin gidan nan na fita na basu.
To na rantse maka ba kowa a gidan nan. Dama ruwa ne suke sun matsu da ruwa. Da na zo na ce musu muna wuyar ruwa a nan. Don haka ga ruwan zartsi in za su ya, suka ce in kawo musu. Ina zuwa ma sun tafiya su.
Ga waya, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ba wani abu, ai duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Ruwan da ne sai ku yi haƙuri, muna da wahalar ruwa a nan, kuma sai an je can da nisa ake ɗebowa. Amma akwai wani mai zartsi in za ku sha a kawo.
Ba damuwa.
A kawo?
A kawo mana.
To, na zuwa.